Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da My New Science School cikin sabon darasi. A wannan darasi ɗin za mu ɗan nuna muku wasu abubuwan da ya kamata ku sani ko kuma ku yi idan kuna so ku yi karatu a kan jarabawa, musamman JAMB, WAEC ko NECO. Waɗannan jarabawa ne waɗanda suke buƙatan a ko kuma in ce wanda suke gwada mutum shin ya fahimci darussan da ake yi ko kuma aka koyar masa a secondary school. A farkon fari, idan za ka yi karatu, ka tabbata ka fara da wuri. Wato farawa da wuri, mutane sun ɗauka ko kuma mutane sun ɗauke shi a matsayin wani abu wanda ba shi da muhimmanci sosai sosai. Kuma farawa da wuri shine babban abu na farko da kowa ya kamata a ce ya sani. Muddin kana so ka yi wani abu, ka fara da wuri, zai taimake ka sosai. Lokuta da yawa ɗalibai za ka ga sai jarabawa ya kusan wata ɗaya ko sati 2 ma za su fara wani karatu sosai. Wani lokaci sai ka ga kamar suna yi suna baka tausayi ko kuma wani abu, sai ka ga kamar ai abun tausayi, dubi yadda suke karatu. To matsalar shine lokacin da ya kamata su yi karatu ba su yi karatun ba sai ƙurarren lokaci. Wannan babban matsala ne akan abubuwa daban-daban. Misali, ka ga mutum zai je wani wuri ne, a ce ma ba karatu ba, sai ka ga ya makara, yana sauri, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Sai kai ka tsaya kana nan kana tausaya masa, kana cewa ai ya makara, yana sauri, kana wani jin kamar wani matsala. To in ka ga mutum yana irin wannan abun, asali dama bai fara da wuri ba. Kuma farawa da wuri duka zai cire waɗannan ababen gaba ɗaya. An ce ka zo meeting ƙarfe 9, kai tun ƙarfe 7 ka fara shiri. Ka san shirin ka zai ɗauke ka awa 1, amma sai ka fara tun ƙarfe 7, ya zama na 8 dai kana wurin, ko kuma 8 ɗan wani abu kaɗan. To amma kai baka fara komi ba sai 8:30, kai kanka ka san dole ka yi latti. So farawa da wuri shine babban ko kuma shine abun da duk waɗanda kake ji suke yin samun score da suke so a irin jarabawa, ko kuma kaga sun ci jarabawa, yawanci sun fara karatu da wuri. Yi tunanin abun nan kamar a ce yanzu me bambancin ka, ma'ana me bambancin iliminka da misali yan aji, ɗan aji 6 yanzu a secondary school da kuma ɗan JSS 1? Kawai lokaci ne. Shi yau ya fara, kai kuma ka daɗe da farawa. So idan a ce kai lokacin baka yi ba sai yanzu ne za ka fara, kaga kai ma kana daidai da shi. So farawa da wuri shine komi, ko kuma in ce yana ɗaukan abu da yawa. So kada mu raina farawa da wuri. Kana so ka yi JAMB shekara mai zuwa, ka fara karatun tun yanzu, ka ɗan ware lokaci kuma ka riƙa yi ba tsallakewa. Misali, in ka fara yanzu, sai ka ce to kowane rana za ka ba da awa biyu misali na karatu. In kana hakan kullum, za ka ga kafin lokacin ya zo ka iya. Amma ka bari saura wata ɗaya, za ga ba lalle ne ka iya komi ba. Shi yasa yawanci waɗanda suke cikin makaranti, irin makarantun kuɗi, za ka ga suna yi jarabawa ba tare da wani wahala ba, kuma za ka ga suna cin abun da ya kamata a ce sun samu a cikin jarabawa irin JAMB, wasu irin ko wasu irin jarabawa. Dalili da makarantar da suke ana karatu kafin jarabawan ya zo, dama su kusan a shirye suke, ƙarin karatun da suke so kawai kaɗan ne. To in za a faɗi wani abun da ya fi farawa da wuri mahimmanci, shine kawai yin karatun. Ma'ana kana iya farawa da wuri, amma misali ka ce ka fara karatun yau amma baka karatun, so shine kawai abun da zai fi farawa da wuri. Amma muddin kana yi kuma ka ba da lokaci kana yi ɗin, shikenan za a ce dole za ka samu abubuwa da sauƙi. Sai na gaba shine consistency. Idan aka ce consistency, ana nufin in ka fara kada ka tsaya. In ka fara, ka ce za ka ba kanka awa 1 misali kowane rana, in ka fara kullum ya zama awa ɗayan ka yi amfani da shi. In baka yi ba, ya zama maka matsala. Ma'ana ya zama maka abun da za ka riƙa tunawa, ka ce fa yau baka samu ka yi ba, domin gobe kada ka maimaita. In kana iya ma, kana iya a maimakon abun da ka rasa yau sai ka gyara gobe. Misali awa 1 ne, gobe sai ka yi awa 2, wanda ka rasa ɗaya daga baya kenan. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci. A niyan darasin nan shine ɗan nuna mana abubuwan da suka shafi calculation, ma'ana yadda za ka ɗan yi wasu abubuwan da suke ɓuya wa mutane da yawa masu misali.
Wanda za su ce sai lokacin exam ko kuma ba su fara karatun da wuri ba ko ba sa practicing past question and answers. So irin abubuwan nan da ke ɓoya musu shine abun da za mu tattauna a kai. Amma na fara daga nan domin in ɗan ba da bayani, aƙalla dai ka san wasu ɓangarorin, ba sai wancan ba. A ƙarshe za mu yi magana a kan yadda za ka yi wancan, yadda za ka magance wancan matsalan. So consistency, kana yi kullum. Sai abu na gaba shine ka riƙa fahimtan abin da kake karantawa. Akwai bambanci tsakanin kana karatu da kuma kana fahimtan karatu. Ma'ana understand, ma'ana understanding. Idan aka ce understanding, ana nufin fahimta. Ka fahimci abin da kake karantawa. Ma'ana akwai abin da ake ce mishi concept. Idan aka ce concept a cikin abin da ya shafi science ko kimiyya, ana nufin ka san asalin yadda abun ke nufi. Bari mana misali a biology, a ce biology akwai rainy season and dry season. Idan aka ce dry season, ana nufin lokacin da babu ruwan sama. To babu ruwan sama kuma sai a ce babu tsirrai. Idan aka faɗi hakan, ba wai ana nufin shikenan duk duniya zai zama babu tsirrai ne, babu tsirrai ba, ma'ana babu plant ba. A'a, ana nufin irin tsirrai da muke gani lokacin damuna da lokacin da ake ruwa ba za mu gansu ba da rani. Amma itatuwa suna nan, kaga itatuwa ma za mu ce plants ne. Haka in ka je wurin lambu inda ake ban ruwa ko bayi, za ka samu ciyayi irin waɗanda za ka gani a damunan. To kaga kenan idan ka fahimci rani babu tsirrai, kaga he ka nuna abun gaba ɗaya. Idan kuma ka je ka ga a lambu, kaga misali kaga wani abu dai daban da ya saba da abun da aka ce maka a farko. So wannan abun shine fahimtan asalin abun da ake nufi. In ka fahimta shine ka gane abun da ake nufi da iya waɗannan ciyayi da suke tsira dalili da ruwan sama. Waɗannan kuma su ne waɗanda ake nufi, ba wai ana nufin kwata-kwata kwata-kwata babu tsirrai ba. So waɗannan su ne fahimta. Akwai abubuwa da yawa, kawai na ɗan baka wannan don misali ne. Sai abu na gaba, misali mu ce wannan a ƙarƙashin ma understanding yake, amma ka riƙa sanin ma'anan kalaman da kake amfani da su a cikin subject da kake karatu. Ka riƙa sanin ma'anarsu domin cin idan ka zo irin jarabawa, musamman irin JAMB ɗin nan, in ce WAEC ko kuma NECO ma, idan suka tashi yin tambaya, ba wai za su tambayan haka ne kawai ba. Tambayan su zai zo da zurfi ta yadda muddin baka san ma'anan kalaman ciki ba, zai baka wahala. Misali yanzu sai tambaya, "Menene sunanka? Menene sunanka?" Za ka ga za ka ce ai tambayan nan ta yi sauƙi. Amma idan baka jin yaren da na tambayi sunankan a ciki, za ka ga bara ma ka gane me ake nufi ba. So kafin ka fahimta ɗin, misali ka fahimci abin da ake nufi, amma har yanzu ka tabbata cikin kalaman da kake karatu cikinsu, ma'ana inda kake karatu, babu wata kalmar da baka san ma'anarta ba. Ma'ana an zo an yi maka bayani kai a iya abubuwan da, ma'ana iya kalaman da ka sani sun yi maka bayanin abu, amma kuma akwai wasu kalaman da kai baka sani ba kuma suna cikin wannan bayanin da aka yi maka. Wannan yana nufin ba lalle ba ne ka gama fahimtar me ake nufi a cikin, ko kuma me ake nufi a cikin bayanin da aka yi maka. So hakan babban matsala ne muddin baka gyara wannan ba. So in ka fahimci wa'innan, za ga duk lokacin da ka yi karatu, in dai tambaya ya zo ƙarƙashin wannan abun da ka karanta ɗin, za ka yi ansa shi. Misali yanzu in ce maka a biology, in ce maka akwai abin da ake cewa hibernation da kuma estivation. Waɗannan kalamai biyu, wannan na farko ana cewa hibernation, wannan kuma estivation. So waɗannan kalaman suna da kama, kuma inda suke zuwa yawanci kusa-kusa suke. In ka san ma'anan wannan, ka san ma'anar wannan, shikenan duk lokacin da suka zo maka ka san ya za ka yi da su. Amma sai kawai baka san, baka gama bambance me suke nufi ba, kaga akwai matsala kenan ran da aka zo amfani da, ko kuma aka suka zo dukansu biyu a cikin tambaya. Abin da suke yi a cikin tambayoyin su ne, za su baka abubuwan da suke da kama, kuma Ya zama na idan ka faɗi, ma'ana yanzu an tambaye ka wani tambaya ne, misali an yi maka rubutu, an ce maka akwai A, akwai B, ma'ana a matsayin option akwai C. Idan an san misali mu ce D shine ansa, to a cikin lissafinka, musamman ma a calculation, za su ka A da B da C ɗin nan duka abubuwa ne da za su yi kama, ko kuma abubuwa ne da in ka ɓata lissafin D, to za ka samu ai an ba da ansan a C. Misali yanzu na ce maka 2 plus 2, ka sani 4 ne. Idan 2 plus 2 4 ne, kawai sai zo sa maka nan shine 4 misali a matsayin asalin ansa, a bar shi a haka. To sai su kuma su kawo maka 2 a nan. Ma'ana idan kai ka zo ka ɓata cewa 2 plus 2, sai kana ganin kamar 2 ne, to za ka ga 2 ɗin a ciki. Ma'ana kana iya zuwa kawai ka karkare ka ce ai ga ansan nan ciki. Ko kuma a zo a ce 2 plus 2, misali kai a kanka ka raya 3 ne, kawai sai a zo a ce maka, kawai sai ka zo ga 3. In ka raya 2 plus 2 5 ne, sai ka ga 5 ɗin. Ba za su kawo maka an ce maka 2 plus 2, kawai sai zo su kawo maka misali, sai su tambaye ka 2 plus 2, sai su kawo maka ansa kamar, ko kuma in ce A, su ce maka 1000, 2000, ko wasu nambobi da yawa waɗanda suke gefen abubuwan da aka ma tambaye ka ba, ta yadda za ka iya gane, ok, ai 2 plus 2 har kanka ma ya iya kawowa ai abun 4 ne. Ina za su kawo maka abubuwa komi makamanta makamanta za a kawo maka. Kamar ni nan in zan yi testing maka live, sai in rubuta maka haka, in ce question 1, sai in ce maka 2, sai in ce open bracket, ko kuma bari in sa maka open bracket ba, kawai sai in ce 2 plus 3 times 5. Nan option da zan kawo maka na farko, sai in ce A, sai in ce is equal to, mana ansan nan zai zama 17. Biyu, sai in ce ansan nan zai zama 15. Sai in ce ansan nan zai zama number C. Sai in duba in gani, in ce wannan zai zama 10. Sai in ɗauki D, sai in ce wannan zai zama 30. Wannan idan ka iya BODMAS za ka iya warware matsalar nan, baka iya ba kuma kaga akwai matsala. A nan in ka ce 2 plus 3, ma'ana ka samu a ce 5, sai ka ce 5 times 5, kawai za ka samu 15. Kaga na sa maka wannan 15 ɗin a cikin options naka. Haka kuma sai in zo in ce za ka ce 2, ko kuma mu ce ka ce 3 times 5, ka ce 15, sai kai plus 2, 17. Shi ma 17 ɗin na sa shi a matsayin option ɗin. Sai yanzu wanda ya sani ne kaɗai zai iya sanin ansan nan. Ka tsaye da bidiyon na ka gaya min nawa ne ansan ka a nan. To ansa wanda yake daidai a nan shine A, ma'ana 17. Wannan sai wanda ya amfani da BODMAS. So wa'innan yana ɗaya daga, kuma irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi ko kuma yadda ake yi wurin ansa tambayoyi. To don haka sai mun mai da hankali sosai. So wannan kenan, ma'ana ka fahimci ma'anan abubuwan da kake karantawa, ba wai kawai ka ɗan gane me ake nufi sai ka bari ba. A'a, ka gane komi da komi, ka gane sosai. Abu na gaba shine ka gwada past question and answers, ma'ana kai practicing na past question and answers, shine PQ. Abu da muke ƙoƙarin yi kenan yanzu, muna yin darussan da za mu yi bayani akan PQ. Ta hanyar yin PQ zai zama na kamar za ka sabarwa kanka yanayin tambayoyi, da kuma nan ne za ka iya ganewa shin ka fahimci abin da kake yi ko baka fahimta ba. Za ka gwada kanka da kanka. Ta hanyar yin hakan zai sa duk wani abin da ya shafi yadda suke tambaya, menene ya kamata a ce kada ka manta, duka za ka gani. Sannan za ka gane ashe iya abin da ka sanin nan kana buƙatar ka ƙara zurfafa sanin fiye da inda kake da. Kuma ma kana iya gwada wa kanka exam ɗin, ma'ana in ka samu past question, misali ka dubi na misali shekarar da ta wuce, sai ka gwada kanka kawai, sai ka ɗau jarabawa, sai ka ɗauka wannan jarabawan nan fa shine asalin jarabawan, ko kuma ka gwada dai za mu ce. Idan ka gwada sai ka ga nawa ka ci.
A cikin abubuwan ma'ana a cikin exam ɗin, a cikin duka nawa ka ci. Daga nan za ka iya kanka alƙalanci, ka san kuma menene a matakin da yake. Hakan zai ƙara ƙarfafa maka gwiwa. Kuma na tabbata inda daga karatu kawai ka tashi ka shiga past question and answers, za ka tabbata ko kuma za ka gane lallai kana buƙatan ka ƙara ƙoƙari. So sai abu na ƙarshe, wanda ba wai ya kasance na ƙarshe ba ne, kawai na bar shi ne dalili na ɗan akwai abubuwan da masu ɗan yawa a tattare da shi. Wannan shine ka gane yadda formula suke a cikin physics ko chemistry, ma'ana waɗannan subject guda biyu, ko kuma a ce mathematics. Akwai wasu formula waɗanda suna haɗe da junansu. Idan har baka gane a haɗe suke ba, za ka rasa wani formula za ka yi amfani da shi gurin warware wani ansa a wani tambaya bayan wannan formula ɗin mai sauƙi ne. Yaya suke a waɗannan formula ɗin, ko kuma ya misalin waɗannan abubuwa ɗin shine kamar haka. Idan muka ɗauki formula na Ohm's law a cikin electricity, formula ta ce V, mana voltage, is equal to IR, mana voltage is equal to I, which is current, times resistance. To a nan za ka samu wata formula da ta yi magana akan V. Misali, ita ce formulan power. Idan muka ɗauki formulan power, power ya ce is equal to I times V, ma'ana IV. To a wannan wuri ina so in nuna maka cewa wannan V ɗin da kake gani kana iya canza ta da wannan IR ɗin, tunda an riga an ce maka fa V ɗin nan tana daidai da IR. To yanzu kaga zan canza formulan power in ɗauke ta matsayin V is equal to, ga I nawa, amma maimakon in sa V yanzu sai in sa IR, sai in ce times IR. A nan a ƙarshe muna da I times I, muna da I square R. Wannan shine formula na power bayan muna da wata anan. Hallau bai ƙare ba, power dai is equal to, na yi mana bayani a baya yadda kakan iya canza waɗannan formula su zama misali kashi-kashi, ko kuma ka iya magana akan I ko R, ma'ana kai making I ya zama subject of the formula ko kuma R ya zama subject of the formula. Muka ce idan I kake so ya zama subject of the formula, kawai za ka ce V ne all over R. To idan ka ga wannan, kaga kenan kana iya zuwa ka zo ka canza I da V over R. Kaga kana iya zuwa ka ce I power is equal to IV, sai ka zo ka ce to ga I naka nan, yanzu I za ka canza shi da V over R, sannan kuma times wani V ɗin, kaga ƙarshe ka ƙare da V square all over R. Waɗannan canje-canje ɗin idan baka san su ba, ana iya zuwa a ce maka kai calculating power ta hanyar baka iyakacin voltage da kuma a resistance, kawai sai a ce kai calculating ɗin nan. Kaga aiki ya same ka in baka san daga waɗannan formulan ne aka samar da duk sauran formulolin ba. Sannan kuma ka tuna wannan power ne. Ina iya zuwa in yi calculating energy ta hanyar kawai multiplying power da kuma time, sai in ce P is equal to IV idan power ne. Idan ina so in sa shi ya koma energy, sai in ce energy is equal to IV times T. Wannan shine energy. Yadda muka yi wa power muka ta jujjuya waɗannan, shi ma wannan energy kana iya jujjuya shi. Ma'ana zan iya zuwa in ce maka E is equal to, sai in ce maka I V. Maimakon in sa V yanzu, sai in ɗauko formulan V. Muka ce V yana daidai da IR, sai in ce IR, ma'ana nan akwai multiplication. Kawai sai in rubuta shi a matsayin I square R, sai ni times time. Wannan shine formula na energy, electrical energy. To.
To kaga yadda abun yake. In kaga yadda na yi wasa da formulan nan, kai ka san lallai duka abun da na yi daidai ne. Sannan kuma in baka san hakan ba, za ka shigo cikin wani matsalan da sai ka rasa gane wani formula za ka yi amfani da shi nan. Kuma wani abun mamakin shi ne, yadda kaga formulan nan haka, sai a tambaye ka kai calculating R. Ya za ka yi making R ya zama subject of the formula? Kawai za ka ce R is equal to E ne over sauran duka, I square T, kai calculating R. To wani lokacin ko ba haka ma za a ce maka ba, kana nan da wannan formula, sai a ce kai calculating V, ma'ana voltage. In ka tuna a baya mun gano cewa V yana cikin wannan formulan, kawai mun canza shi ne da I da R, ma'ana mun canza shi ne da wannan I square nan ne da R, ma'ana akwai I da R ne mai sa muka canza V. To idan kana so ka dawo da shi, kaga kenan za ka gama lissafinka, ko kuma in ce za ka gama dube-dubenka, ka ga menene aka baka, sai ka mai da formulan kamar yadda yake. So shi yasa idan har ka iya wannan manipulation din, ka iya caccanza abubuwan nan ta yadda za su yi maka amfani. Physics calculation, calculation a physics ko kuma chemistry, duk wani calculation dai ba zai zama maka matsala ba muddin ka san wannan hanya da za ka kirkiri formulan da da babu ita a ƙasa. Misali, wannan formulan ba lallai ne wata rana, ba lallai ne wata kila ka ga irin yadda aka rubuta wannan haka a cikin kowane textbook ba, amma da zaran ka iya canza subject of formula, kai kanka ka san ba yadda ba za ka yi ba. Ina nufin ba komai ne an rubuta shi yadda yake ba. Misali, in zan koya maka tafiya, ai ba sai na tashi na koya maka zuwa kasuwa, in dawo kuma in koya maka zuwa makaranta, in dawo kuma in koya maka misali zuwa filin ƙwallo ba. Misali, in ka iya tafiya, kai ne za ka zaɓi inda za ka je, inda za ka bi, yaushe za ka je ɗin, ta ya za ka je ɗin. So wannan shine abun da textbook suke yi, kuma shine abubuwan da kai ma ya kamata ka sani, ka iya sarrafa formula yadda kake so. Wani abun kuma har yanzu mun samu electrical energy, muka ce E, mun ce E is equal to IVT. Wannan electrical energy ne. Sannan akwai wani energy din wanda ya ce M G H, wannan potential energy. Sannan akwai wani energy din wanda ya ce half m v square, wannan kinetic energy. Sannan akwai wani energy din da ya ce, mutuna waɗannan duka mechanical ne, wannan electrical ne. Idan aka ce mechanical da kuma electrical, abubuwa ne waɗanda suke kama da muka ce lantarki, muka ce ta nan kuma abubuwan da ke motsi ko kuma abubuwan da ke dakatar da motsi suna ake gaya musu electrical. So sorry, suna ake gaya musu mechanical. So mechanical energy ga yadda suke. Har yanzu akwai wasu kamar irin mechanical energy na spring. Formulan shi wannan shine half k e square. So waɗannan duka formula ne na calculating energy. Abin da ake so ka riƙe a nan shine wa'annan duka kana iya gwara su, ma'ana kawai sai ka ce to ai E da E duka ɗaya ne ko? Ma'ana nan sai in ce m g h ɗin nan is equal to half m v square. Shikenan ka haɗa wannan, ma'ana ka ɗauki potential energy ka haɗa shi da kinetic energy. Wannan lissafin zai taimake ka kai calculating na m mass, kai calculating na height, kai calculating na acceleration due to gravity, kai calculating na wannan mass ɗin duka iri ɗaya ne. Sannan kuma ga nan v. Kaga wannan a ƙarshe in har ka iya lissafin ko kuma ka iya wannan a juye-juyen, kana iya cancellation, ko kuma ka zo ka yi wani abu kamar haka: 2mgh is equal to mv square. So wa'annan duka hanyoyi ne, nan bai kare ba, kana iya zuwa ka yi abubuwa dai da yawa. So me ake da buƙata shine ka iya gane cewa wannan formula tana iya bayyana ko kuma tana iya kasancewa ko kuma tana iya sauyawa ko kuma ta juya ko kuma ta daidaita kanta ko ta gwada kanta da wani formulan daban. Kaga a nan yanzu idan ina so in yi calculating misali energy, sai kuma aka tambaye ni mass, ma'ana a cikin question ɗin akwai energy da kuma Misali, akwai energy na mechanical da electrical. Kaga kana iya gwada ɗaya daga cikin waɗannan da kuma na wannan electrical energy ɗin nan. So abubuwan yana da daɗi muddin ka iya haɗa su ɗin. In baka iya haɗa su ba, za ka sha wahala sosai a cikin calculation. Kawai za ka so ga IVT, sai a zo a ce maka is equal to, misali, a kawo MGH. Shikenan. Wannan ana magana akan electrical energy da mechanical energy. Ko kuma a zo a ce maka IVT, sai a zo a ce is equal to MC change in temperature, misali MC delta theta. Abin da nake so ka gane, wannan iyakan lissafi kaɗan ne wanda muka kawo maka a nan. Formuloli suna nan da yawa. Kusan formulolin physics, wannan formula da suke cikin physics ana iya juya su ta hanyoyi ba adadi, ko kuma in ce da yawa. Kamar har yanzu idan muka ɗauki formula acceleration, aka ce acceleration A, aka ce A is equal to V minus U all over T. Da wannan V minus U ɗin nan ina iya yin abubuwa da yawa. Wannan formula ne na motion. Ina iya zuwa in ce, to, ɗazu mun ce F is equal to ma, ma'ana force is equal to mass times acceleration. Misali acceleration a misali linear acceleration, ma'ana force na daidai da mass da kuma acceleration. Sai in ɗauko in ce ai force nawa yanzu is equal to mass, sai in ɗauko acceleration, maimakon rubuta duka acceleration, na san wannan shine acceleration. Sai yanzu in ce ai sai in sa su a bracket, in ce v minus, sai in ce v minus u all over t. Kai kuma in kai sabo ne, baka san ma me kenan ba, sai ka tsaya kana ta mamaki, me ya aka yi anan? Babu abun da aka yi anan, mai sauƙi ne kawai, canza value abun ne aka yi. Kaga ashe idan force ya zo, mass ya zo, sai aka nemi time, ga abun da ake so na yi amfani da shi domin na yi wannan lissafi. Haka ne yake kuma kamar misali ka zo ka samu, don akwai wani formula da ya ce v square is equal to u square plus 2as. Idan kana riƙe da wannan, idan kai making misali a ya zama subject of the formula, yawanci za ka samu a cikin hanyar u is 0. So kana da v square is equal to 2as. Sai ka zo ka yi making a ya zama subject of the formula, kana da a is equal to v square all over 2a, or 2s, I mean 2s haka. Idan ka samu wannan, kaga kana iya zuwa ka sashi a irin formulan ka na force ɗin nan da muka yi. Kana iya zuwa ka ce tunda aka ce F is equal to ma ne, to yanzu fa kai ka gano cewa fa ma din, mana a na kan nan is equal to wannan abun. Kaga kana iya zuwa ka ce fa kai fa is equal to m, sai ka buɗe bracket ka ce v square all over 2s. Wannan formula na aiki ne kamar wurin da aka samu force da mass, kuma ana tambayan ka velocity ko kuma ana tambayan ka distance. Wannan s ɗin nan a wannan wuri yana nufin distance ne. Idan ka iya wannan abun, ka yi mastering ma'ana physics a calculation a physics. Sai dai kawai irin kurakuren da bara a rasa ba, amma za ka fahimci yadda za ka yi calculation ɗin cikin sauƙi. Fatan mun fahimta, fatan mun gane, sannan mun ɗan ƙaru daga cikin wannan ɗan bayani da na yi na yadda za ka yi karatu ko kuma yadda ka calculation na physics. Idan har ka ji daɗin wannan lesson ɗin, har kullum Mani Science School, ai mana like, ai sharing, ai commenting, sannan a yi subscribing kuma a buɗe notification inda ba a yi ba. Mun gode sosai Mani Science School, muna muku fatan alkhairi a cikin jarabawan da za ku yi.